Barkanku da zuwa wannan gida inda muke zaƙulo muku irin abubuwan ci gaba da aka samu, musamman ma a yankin Sahel ɗin. A inda yau, kamar yadda kuke gani, wato locomotive ne na kamfanin Sytral wanda yake can a garin Burkina Faso. An fara amfani da sababbin jirage, wato locomotive guda huɗu na zamani da kamfanin Sytral ya mallaka, wanda darajarsa ta kai ta sefa biliyan 7. Shine wannan aiki da aka yi. Sabbin locomotives ɗin na da ƙarfi sosai tare da sabbin fasahohin zamani, wato suna amfani da AI, kuma ana sa ran za su taimaka wajen inganta sufuri da jigilar kaya ta jirgin ƙasa a Burkina Faso. Lalle Ibrahim Traore ba ƙaramin aiki yake yi ba a wannan ƙasa. Kun ga jirgin nan, gashi nan, irin waɗannan jirage ne aka samar da su, wato a babban birnin Bobo. Wannan an fara amfani da su kamar yadda kuke gani. Masha Allah, ba abin da za a ce wa Ibrahim Traore sai dai a ce masa san barka, irin yadda yake faɗi tashi yake zama da Burkina Faso AI har ma ta bunƙasa, ita ma ta zamna da ƙafarta. Lallai wannan hanya ne na ci gaba. Jirgin ƙasa guda huɗu a lokaci ɗaya domin jigila da shige da fice a cikin Burkina Faso, wanda kuɗinsa ya kai sefa biliyan 7. Lallai Ibrahim Traore ya yi ƙoƙarin wani wajen ganin ya ba wa wato mutanensa inganci da kuma rayuwa mai albarka. Ibrahim Traore yana samun suka daga Turawan Yamma, amma har yanzu wannan abin bai sa shi gwiwarsa ta sare ba ko sau ɗaya. Kawai aiki yake ta yi. In dai zance ne na gaskiya za a yi, za a fito a yi shi, to a zo a fito a yi shi. Ibrahim Traore yana aiki ba dare ba rana, kamar yadda muke zaƙulo muku irin ayyukan amfanin. Muna shiga lungu da saƙo, muna ɗauko muku abin da shugabannin Afirka suka yi na alheri, muna nuna muku, muna baje kolin irin ayyukan da mutum ya yi a wannan lokaci, wato Ibrahim Traore ne. Kuma dama shi ya saba yin irin waɗannan abubuwan. Duk wanda bai ga irin waɗannan bidiyoyin ba, ya sauka ƙasan bidiyoyin da suke cikin wannan channel tamu ta AMD TV mai albarka, zai ga bidiyoyin ci gaba da irin abubuwan da aka yi wa Burkina Faso, kai har ma da Nijar kuma da kuma Mali, duk zaka ga irin aikin da ake kwararo. To mai sauraro, me ra'ayinka akan wannan aiki? Wace addu'a za ka yi wa Burkina Faso da kuma baƙaƙen mutane? Rubuta mana a comment section, comment ɗinka zai ba da citta abin da ake taimaka.